Wannan hadithin Anas ibn Malik a khadimin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, ku yi sauƙi kada ku tsananta, wa bashiru wala tunaffiru, ku faranta ma mutane rai kada ku kore su. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce yassiru, inda ya ƙyale idan mutum yayi taisiri sau ɗaya ma sai ya ce ai an ce na sauƙaƙa to na yi. Amma da ya ce wala tu'assiru, wato kullum ku zamanto a cikin sauƙi kuke kawowa, kada ku kawo wani lokaci da za ku kawo wahala. Kada ka ce in kai sauƙin sau ɗaya mutane dole sai ka ja su, sai da sai al'amarin da gaske ake yi, lahira ce fa ake nema, aljanna ce, ka ɗauka abin da wasa ne. A'a, gabaki ɗaya kada ka tsananta wa mutane. Tsanantawa ba ta cikin addini. Addini gabaki ɗaya sauƙi ne. Kuma sai ka samu wani lokaci wato masu tsanantawa waɗansu suke tsanantawa, ba sa tsananta ma kansu. Su idan su ne sai ga kullum suna neman ruksa, amma in waɗansu ne za su yi fatawa to su sai a nemo kai ina mutane sun fi son sauƙi ina. To wannan ba shine malami ba, wannan ba shine ilimi ba. Ilimi shine ka sauƙaƙe ma mutane, kullum ka saƙan ma mutane abin da zai musu sauƙi, ba abin da zai tsananta a gare su ba. Kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bashiru, ku faranta wa mutane rai, abin da zai janyo hankalinsu. Saboda duk abin da zai sanya wa mutane rai, duk abin da zai sanya, duk abin da zai takura ma zukatan mutane, ya zamanto sun yanke ƙauna, ba su da wato, ba su da ƙauna, ba su da fata na gari, ba su da fatan alheri, to wannan abin da zai dakusar da himmarsu ne, ya dakusar da su, ba za su iya tsina na komai ba na aikin duniya wala na aikin lahira. Ba a son wani abu da zai sanya wa mutane kullum cikin kunci da bakin ciki, sai dai abin da zai sanya musu kullum cikin nishaɗi da albishir da farin ciki da ƙaunar da fata na alheri. Kullum suna cikin cewa gobe za ta yi kyau, nan gaba wani abu ne kyakkyawa zai zo. Haka ake so, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi bishara da shi. Ya ce kuma wala tunaffiru, kuma kada ku yi kishiyarsa, shine abin da za ku tsoratar da mutane har su watse, ya zamanto sun ba sa son addinin, ba sa son Allah, ba sa son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi, Allah yana yabon waɗanda suke soyar da mutane ga Allah, suke soyar da Allah ga mutane, suke soyar da Allah ga mutane, mutane su ji kan cewa ba abin da suke so irin Allah, ba abin da suke so irin al'amarin Allah. To dole abin ya dace da ɗabi'arsu, tunda Allah shine ya halicce su, ya san asalin halittarsu. Saboda haka abin da ya dace da ɗabi'arsu wanda zai sanya musu bishara, wanda zai sanya musu fata na alheri, shi ake so koyaushe a kasance a cikinsa. Wannan ba yana nufin kada a yi gargaɗi, kada a yi wa'azi ba, don wa'azi shine ban tsoro, domin wannan gargaɗi ne. Gargaɗi babu laifi a yi shi, gargaɗi ba koran mutane ba ne, domin ga wato koran mutane shine ka ɗora musu abin da ba za su iya ba, ko kuma ka nuna musu kan cewa sun halaka. Amma yayin da kake yi musu gargaɗi, koyaushe idan aka yi gargaɗin to kuma za a yi bishara, a ce to ga mafita,